Masu kallonmu, Assalamu alaikum, barkanmu da asbahin wannan rana ta Alhamis, 18 ga watan Rabiu Thani shekarar 1445, wanda ya daidai da 2 ga watan Nuwamban shekarar 2023 miladiya. Za ku kalli takaitattun labarai ne daga nan gidan talabijin na Matashiya. Majalisar Dokokin Najeriya ta amince da zaɓin Shaka Ke Cira a matsayin babban mai binciken kuɗi na ƙasa. Hakan ya biyo bayan ƙudurin da ɗan majalisa Opeyemi Bamidele daga jihar Ekiti ya gabatar a gaban kwamitin tantancewa a jiya Laraba. A nan kuma, ɗalibai sama da 70 ne na Jami'ar Obafemi Awolowo da ke jihar Osun aka rawaito cewa hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta kama, wato ta kama su tare da yin awon gaba da su. Shugaban ƙungiyar ɗaliban jami'ar, Abbas Ojo, ne ya tabbatar da hakan, inda ya ce al'amarin ya faru ne tsakar daren jiya a lokacin da ɗaliban ke tsaka da bacci a ɗakunan ɗalibai da ke wajen jami'ar. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta zargi gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma da haɗa kai da kwamishinan 'yan sanda na jihar Muhammad Barde na kamawa da tsare shugaban ƙungiyar a ranar Laraba. Ƙungiyar ƙwadagon ta ce gwamnatin jihar ta Imo ta yi amfani da damar da take da ita na shugabanci wajen ruguza damar da ƙungiyoyi ke da ita na neman haƙoƙinsu daga gwamnati. Haka zalika, daraktan yaɗa labaran ƙungiyar ta NLC, Benson Upah, ya tabbatar da cewa an garzaya da shugaban ƙungiyar Joe Ajaero zuwa asibiti sakamakon rauni da ya samu a idanunsa. A wani labarin kuma, rundunar 'yan sandan Najeriya ta musanta kama shugaban ƙungiyar ƙwadago na ƙasa Joe Ajaero a Owerri na jihar Imo. A wata sanarwa da ta fitar ta hannun jami'in hulɗa da jama'a na rundunar a jihar Imo, ASP Okoye Henry, ta ce an da wato an ɗauke shi ne domin tseratar da rayuwarsa. A nan kuma, kotun ɗaukaka ƙara mai zaman a birnin tarayya Abuja ta tabbatar da Sanata Abba Moro na jam'iyyar PDP a matsayin wanda ya samu nasarar lashe zaɓe da aka yi ranar 25 ga watan Fabrairu na kujerar sanatan kudancin jihar Benue. Kotun ta yanke hukuncin ne a yau a jiya Laraba, inda ta ce mai ƙara da shi da jam'iyyarsa sun gaza gabatar da ƙwararrun hujjoji, wato sun gaza gabatar da ƙwararan hujjoji karɓaɓɓu a gaban kotun. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. A madadin wanda ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai ni da na karanta, Mubarak Hamza Adam, nake cewa mu huta lafiya.